Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da Ya Arman, kashi na 8. Washe garin suna yaro ya ci suna Abdullahi, za a riƙa kiran Shamir. Sosai gidan ya cika ranar da mutanen arziki. Kanwa a Sayar ma da ke aure a Kaduna, Mama Halima ta zo tare da 'yarta Hafsa. Sara Aira ce kuma kawarta ce sosai. Ranar Aira jinta take cikin farin ciki duk inda ta yi, Hafsa na biye da ita. Da misalin ƙarfe 5 na yamma Aira ce kyau cikin wani tsadaddan lace black blue, sai ratsin pink a jikin shi. Sosai ya amshi farar fatar ta, ba ta yi wani make up ba. Sosai ta kyau kamar ka sace ta. A lokacin tana bedroom ɗin ta da ke ɗakin na, bayan ta gama shiryawa ta feshe jikinta da turarruka masu kamshi. Drawer gefen gado ta buɗe, cike take da chocolate kala-kala kamar ka je kanti. Duk wanda ya Arman yake saya mata ne. Manya biyu kawai ta ɗauko ta fara sha don yunwa take ji sosai. Tun da safe rabanta da abinci, don ita dama haka take. Ba ta cin abinci sosai. Nan ta sha hotunan ta sosai, tana gama ta yi status a WhatsApp. Tana ganin an fara comment a kan hoton, ta yi maza ta kashe data ta sauka. Wayar ta ce karama ta yi ringing, ganin ya Arman ne sanya ta ɗauka. Cikin sauri ta ce, "Yayi, ba dai har ka zo ba?" Daga ɓangaren shi ya ce, "Yanzu haka yana bakin gate gidan inna." Tsalle ta raka da sako da gangadon ta ce, "Sani da zuwa, ya ka shigo mana." "Ba zan shigo ba cutie, na ga akwai mutane a wajen. Kin fi kowa sanin ban fiye son taron mutane ba, ki dai fito kawai." "To ya ga nan," ta faɗa tana saurin sakowa daga gadon. Cikin sauri ta ɓoye babbar wayarta a loka ta riƙe ƙaramar. Takalmi da mayafi ta ɗauka. Ta fito a falo ta tarar da mutane, gaishe su sai ta fita. A farfajiyar gidan ta gamu da Hafsat. Hafsat ce ta ce, "Are ina zuwa na ga kina shirin fita?" "To ki raka ni wajen yaya Arman zani." Dariya Hafsat ce ta ce, "Ai kuwa ko na ce irin wannan show ɗin ki ce love za a sha wannan ƙauna ke da yaya Arman har yanzu akwai ta kenan." Murmushi Aira ce tana jin dariya cikin ranta. Kama hannun Hafsa ta ce, "Ai ƙauna tana nan Hafsa, ni da yaya Arman mutuka raba." Dariya Hafsa ce ta ce, Allah ya yarda, ni dama na jima da sanin soyayya kuke wallahi. Ware idanuwa a Aira ce ta ce, "Rufa min asiri, wa ya fara miki soyayya muke? Kawai dai ƙauna ce muke." Idan ta yi tsami dai ma da cewar Hafsa. Suna fita suka tarar da shi cikin mota. Yana baya, direba na gaba. Zuge gilasin motar ya tsaya kallon ta sosai ta tafi da shi. Ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba. Bai san lokacin da ya saka mata murmushi ba, ita ma mayar mishi ta yi. Dan sosai ya mata kyau cikin da kakkiyar da shi da ta sha aiki. Hafsa ce ta ce, "Ina yini yaya?" "Lafiya kalau Hafsa, yawa gari?" Murmushi ce ta ce, "Wallahi ko yaya. Suna muka zo tare muke da mama." Ara ce ta shagwabe ta ce, "Ba za ka fito ba, ka hakince a cikin mota." Dan murmushi ya ce, "So kike na fito a gama kalle miki ne? Wannan wankan naki ne ke kaɗai." Dariya ce ta ce, "Wayo dai kawai za ka yi min. Ni fa yunwa nake ji, ba abin da na cikin ɗazu." Waro idanuwa ya ce, "Subhanallahi, garin ya aka bar min ke da yunwa? Ya ban iya cin abincin taro ba shi yasa. Ai zama bai gama ba, maza maza shigo mu je wajen sai da abinci." Ya faɗa yana buɗe mata ƙofar da yake ciki. Kallon Hafsa ce ta ce, "Sister, to mu je." Girgiza kai Hafsa ta ce, "A'a, ki je kawai sister, mama ta ce zan raka ta gidan daɗi su gaisa. Dan muna sa ran gobe za mu koma." "To shikenan, sai mun dawo," Aira ta fara tana shigewa ba tare da shakka komai ba. Wajen abinci mafi kusa ya kai ta, sai da ta tabbatar da ta ƙoshi tukunna suka fito. Suna shiga mota ya ji kiran daɗi. Yana ɗagawa nan daɗi yake shaida mai akwai wani meeting da za a yi ƙarfe 9 a Zaria. Ko me yake yi maza ya tafi Zaria yanzu. Ya je wakilce shi. Da sau Arman ya amsa mishi. Kallon Aira yayi da take latsawar shi yake, "Cutie, za mu je mu sauke ki a gida yanzu, tafiya ta kama ni zan je Zaria. Zan wakilci daɗi wani meeting." "Da dan Allah ka tafi da ni, dama ban taba zuwa Zaria ba, sai dai mu wuce ta. Sai dai mu wuce ta cikin ta yanzu za mu wuce, kawai ka tafi da ni." Ta faɗa cike da marairaicewa. Rike hannunta ya ce, "Ki yi haƙuri my cutie, amma ba zai yi na tafi da ke Zaria da daddaren nan ba. Kuma idan mun je ɗin ma ba mu san tsawon lokacin da za mu ɗauka ba. Ki yi haƙuri, wani lokacin idan na zo Zan ɗauke ki da kaina na ga ki ga ko ina da rana. Ni dai dan Allah ya ban yarda ba, ka tafi da ni kawai. Lafiya kanshi ya ce, Aira, rigima kike ji. To so kike na tafi da ke na ja miki fada a gida, kin manta dare ne zai yi? Ya wallahi har mu je mu dawo ba mai ji. Ni dama ɓangaren inda nake kuma ba mai sanin ma inda na je. Bayan da Arman bai yi ba dan kare tafi da ita, amma ta nace daga ƙarshe ma kuka ta sa mai. Hakan ya sa ba yanda ya yi ya dole suka tafi tare. Tana ganin an tafi da sauƙi ajiyar zuciya sai murna take. Na ma ita tana son tafiyar mota a rayuwarta. Ƙarfe 8 da wani abinci musa Zaria. Rasa inda ma zai kai ta ya kan ya sa yanke shawarar kai ta gidan su wani abokin shi. Kafin su gama mitin ɗin, abokin nashi ba ma ya gari, maman shi ce ta amshe su hannu biyu. Daga nan Arman ya wuce wajen mitin ɗin shi hankali kwance. Na Aira ta ci abinci sai nan ne yan gidan suke da ita. Dan Arman ya ce musu kanwarsa ce. Aira ganin har 10 Arman bai zo ba, tana jiran shafoci yawon gaba da ita. Arman ko mitin ɗin da suka yi sai da ya ja su har ƙarfe 11:30. Hankalin shi duk ya rabu gida biyu ga tunanin Aira da ya baro. Ko da ya koma maman su abokin shi hana shi ɗaukar shi. Ta ce su baro safiya. Ba irin yadda bai ba amma ta hana. Ta ce ba za su tunkari hanya da daddaren nan ba saboda yanzu hanya ba tsaro. Su yi haƙuri sai da safe. Ba inda Arman ya iya sai haƙura ya je kama hotel ya kwana. Aira ko tana baccin ta bata san wani da ake toya ba. Sai da ta farka da asuba ta ganta a wannan gidan kan gado. Sosai gaban ta ya fari ta ce na shiga uku. Ba dai a gidan nan na kwana ba. Sai sannan ta tuno da gida ba wanda ya san inda take. Cikin firgice da tashin hankali ta tashi kanwar abokin ta tashi kanwar abokin nashi. Cewa ta yi, ai ɗazu na tashi maka sallah, ke baki tashi ba, ki tashi ki sallah. Aira ce ta je ta yi wanka, ta mayar da kayan jikinta, bayan ta yi sallah suka fito. Breakfast ne rai da lafiya ta ci, tana gama Arman ya zo, godiya sosai Arman ya yi mata. Tare da Ali, ita kuma ta yi wa Aira alheri. Na suka yi godiya duk da firgicin da take ciki. Bangaren gidan su Aira ba su lura da Aira ba ta gida ba sai wajen 11 na tarkice ta nufi ɓangaren su mami. Ta faɗa musu Aira ba ta gida. Na aka shiga neman ta lungu da sako ba a ganta ba. Sosai suka shiga tashin hankali musamman mami har da kukanta. Har ɗaya ana neman Aira ba a ganta ba, ranar kwanan zaune suka yi. Sai dai bacci barawo. Hafsa ce da ta sha baccin ta wajen asuba ta farka ta ji kamar ana neman Aira. Lokacin duk suna falon inna sun yi jungun jungun. Hankali ta share abu da ya kasa zaune ya kasa tsaye. Inna ko in banda kuka ba abin da take. Hafsa da ke bacci jikin maman ta ce, mama Aira ce bata dawo ba. Dukkan lanta mutanen da ke falon su ta tare suka ce, ko kin san inda take ne Hafsa? Tashi ce ta ce, i jiya da yamma wajen magarba ya mana ya zo. Ni na raka ta wajen shi, ta ce yunwa take ji. Zai kai ta joyin ta ci abinci. Da tare za mu je sai na ce zan raka mama gidan daɗi, shi yasa lokacin da muka dani na zaci ma har ta dawo. Salati dukkanin suka saka musamman mami. Kuka ta fashe da shi ta ce na shiga uku. Airan ce ta ba man suka kwana a waje. Abu shi kaɗai san yadda ya ji a cikin ranshi, Safa da Marwa kawai yake. Ya ma rasa wani irin hukunci zai yanke mata. In ko Salati ta rafa ta ce ku bari su damu ji dalilin. Dan na san tarbiyyar Mujahid da Hajara sai ba za su yi wani abin da bai kamata ba. Ni har hankali na ma ya kwanta tunda tare take da ɗan uwanta. Duk kallon mamaki suka biyan na da shi sai kuma suka jinjina. A bakwai kasa magana ya sai Safa da Marwa da yake. Mama Halima ce ta ce dan Allah ya ka kwantar da hankalinka tunda da an je inda take. Sai a jira dawowarta. Cikin su ba wanda abba ya kula, shi kaɗai ya san zafin da yake ji a cikin ranshi. Aira ko tun a mota take yi wa Arman kuka, ta san yau abba ya san bata kwana a idan ya san bata kwana a gida ba ta shiga uku. Kashe ta zai yi. Tun yana lallashin tare rabu da ita. 7:20 ta musu a Kano, kai tsaye gidan inna suka isa. Ba inda Arman bai yi da ita ta fita ba amma ta ki sai kuka take. Tausasa murya ya ce kin ga irin abin da nake guje miki ba, shi yasa ban so kika bi ni ba amma kika dage. Yanzu ki kwantar da hankalinki ki shiga, na san ma ba za su gane ba tunda ɓangaren inna kike kuma inna ba ɗakin ki take shiga ba. Shiru ya ta yi tana tunani kuma hakan ne kila ma Allah ya rufa mata asiri ba su sani ba. Kallon shi je cikin sigar shagawa ta ce to ba za ka raka ni baya.
Idan na raka ki wani zai iya ganin ma, amma idan kika shiga ke kaɗai ba mai ganewa. Za su zaci ma kin fita ne. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce haka ne ya to sai an jima. Murmushi ya mata ya ce ki je ki ƙara wuta sai mun yi waya ko? Yana mai kai ta yi. Ta samu ta shiga. Ta nufi bakin gida hankali ta ƙwanƙwasa, mai gadi ya fito yana buɗe mata da kallon mamaki. Ajiyar zuciya ta sauke ganin farfajiyar gidan ba kowa. Arman ko yana ganin shiga ta sauke ajiyar zuciya. Direba ya ja shi suka tafi. Aira ko gabanta na faɗuwa haka ta tunkari ƙofar ɗakin ɓangaren inna. Sai da ta tofa addu'o'i tukuna ta bismillah ta tura ƙofar a hankali. Kamar munafuka tana buɗewa ta ganin mutanen gidan safala. Za ta iya cewa a rayuwarta ba ta taɓa shiga tashin hankali irin na ranar ba. Baya ta da sauri da niyyar ruga kafin ta yi taku ɗaya bai ta kota. Cikin zafin nama da ɓacin rai. Ya mata wani irin mahaukacin riƙo tare da ɗauke ta da wani irin gigitaccen mari. Arajinta ta yi cikin wata duniyar ta daban kafin ta yi ihu ya ƙara kife ta da wani marin da ya fi na ɗazu. Ƙara ta fasa cikin gigi cewa a bakoran shi ya kololo ɓaci. Wayar dutsen guga ya ciro tare da wulla ta kan tare da wulla ta jikin bango. Kanta ne ya bugu nan ya hau lafta mata ta ko'ina. Ihu take tana neman ɗauki. Abba ko bai san ma tana yi ba, dukanta kawai yake kamar bai taɓa sanin ta ba. Duk mutanen da ke ɗakin sai da suka tausaya mata, don ko jaki ya kai wa dukan nan ya gamu da azaba. Duk da haushin Aira da mami ke ji, amma sai da ta tausaya mata. Cikin kuka ta je ta riƙe Abba ta ce don Allah ka yi haƙuri abban su, kar ka kashe ta. Ban kaɗe ta Abba ya kaɗan yana ta faɗi cike da masifa ya ce ai gwara ta mutu da ta ɗauko min magana, mutuwar da ta fiye min rayuwarta. Ci gaba da rabtar Aira yau. Ko su ma ce kawai ba ta yi ba, innan ma tana kuka ta taso ta dinga ba Abba haƙuri. Ya ƙyale ta amma bai san tana yi ba. Da ƙyar mama Halima ta riƙe ana ba ta ce don girman Allah ya karɓi da ita. Wallahi ta tafi, kar kai mata illa, na san bata kyauta ba da ciwo, amma ka yi haƙuri ka zauna. Da ƙyar ta samu Abba ya zauna yana huci. Aira kuwa wajen Aisha ta ruga da gudu ta rungume ta tana kuka. Ita ma rungume ta Aisha ta tana kuka, don duk wani mai imani sai ya tausaya wa Aira irin bugun da ta sha. Cikin tsawa Abba ya ce munafuka karamar karuwa, har kin girman da zaki bi namiji guje ku kwana a waje. Ni zaki tozarta ki kunyata a idan al'umma ko da daraja ta da kima ta da komai. Abba ya faɗa yana nuna kanshi. Aira ko sosai kalmar karuwa ce mata ciwo, ƙara fashewa ce da kuka. Magana ma kasa ta yi. Mami ita kanta sai da kalmar ce mata ciwo. Fada sosai Abba ya shiga, inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Duk cikin yayana ban haifiyar iska ba. Tun daga kan yayyinki sai ke yar ƙarshe ƙarshe zaki gagare ni ki bani matsala. Tun yaushe na raba ki da ɗan iskan yaron nan baki rabu da shi ba. A har yayi kamari kun fara kwanan hotel hotel. Ƙaramar yarinya da ke ni zaki ɗauko magana ko? To ba ku isa ba daga kiyar shi har ubanki, na fi ƙarfin ku wallahi. Idan kuma haka ne yanzu yanzu nan zan shiga tsakaninku. Kuma daga yau ba za ki ƙara fita ba. Ni har tantama ma nake yi kamar ba ni na haife ki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mama da mama Halima suka faɗa a tare. Haba Alhaji, wannan wace irin magana ce? Kai da ranka idan ranka ya ɓaci me yasa baka iya controlling din bakinka? Wannan magana ba fa ƙaramin abu bace. Mama Halima kuka ta sa ta ce haba ya wannan wace irin rayuwa ce? Kai da ɗan wanka amma kun zama kamar annabi da kafiri. Kawai kun biye wa shi ɗan ya tasiri a zuciyarku. Wallahi saboda ku yasa ko garin nan bana son zuwa. Ko riga kun bata mana zumunci, kun bata zumuncin 'ya'yanmu. Mami kuwa ita ma kuka take sosai, magana ba ta kona mata rai. Cike da ɓata rai ta tayi ta sabalanta ta ce idan ba kai ba ne ubanta sai ka faɗi uban nata, ko kuma da ita na zo daga gidanmu. Abun kuma ya tashi daga kanta ya koma kaina. Sharrin ma sharri ake nema a kulla min kenan, sai ka je asibiti a auna jininka da nata. Idan ba aika bace sai ka nemi ubanta ka maida mai. Sannan ta kalla ya ce ke kuma hankalinki ya kwanta, sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha. Kin ja min an yi min wulakanci, burin ki yau ya cika. Ta ƙarasa fada cikin kuka tare da farin falon. Duk sai da suka ji ba daɗi, musamman Aira da ta ƙara wa kokon ta bolin. In na ko tsaki ta za ta ce munafuka, duk ba ke ce sila komai ba. Abba ko bai kula mami ba, sai ma ya tashi ya ce zai je wajen uban nashi ya mushi wannan.
Rike shi Mama Halima ce ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, kar ka je. Ka bari a kira shi ya Kabir ɗin ya zuwa san a sasanta tunda haka kake so. Wannan maganar ba ta waje ba ce." Sannan fa ya zauna yana huci. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.